Waɗansu masallatai don a karanta a yi tambihi ga al'umma. Saboda ka zan karanta ta ne kawai a gurguje, karanta tan kuma shine saƙon. Kukan Kurciya jawabi ne mai hankali shi ke ganewa. Daga kanta kuma za mu dakata mu ci gaba da karatunmu insha Allah ta'ala. Waɗannan matasa suka ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da fahimta. Dan Allah malam a faɗakar da al'ummar musulmi akan wasu tashoshi na tauraron ɗan adam kamar su Arewa 24 da Tauraruwa da Hijira TV da sauransu, wanda a bayyana suna nuna al'adun Hausa, amma kuma manufar ba haka ba ce. A sannu a sannu manufofin da aka kafa wannan tashoshi suna ta bayyana. Kaɗan daga cikin waɗannan tashoshi shine kau da hankalin matasa maza da mata akan addinin musulunci. A ƙarƙashin haka suka fidda wasu shirye-shirye kamar su Zafafa Goma da hip hop da kuma Daɗin Kowa da Kwana 90 da sauransu, waɗanda suke shagaltar da maza da mata da yara. A yanzu da ake cikin gidajen musulmi, za ka samu yara da mata da matasa musulmi sun manta da karatun Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai jin waƙoƙin hip hop da sauransu. Abin takaici, za ka ga yara masu koyar magana suna fara waƙoƙi ko suna fara koyan magana da yin waɗannan waƙoƙi waɗanda suke saurare a talabijin maimakon karatun Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sauransu. Wayannan tashoshi ya tabbata cewa wata ƙasa ce, sun rubuta sunan ƙasa amma wani ba zan faɗa ba, ina fata an fahimta. Ya tabbata cewa wata ƙasa ce da ƙasashen Turai suke ɗaukan nauyinsu a ƙarƙashin wato wani wuri da suka rubuta cewa wai State Department Bureau Counter Terrorism, shekara ta 2014, wanda suka kashe kuɗi dala miliyan 6 a cewarsu. Sun kafa tashoshin ne domin kawar da zafin kishin addini ga matasan arewacin Najeriya game da canza tunaninsu da ɗabi'unsu don su yi daidai da na Turawan yamma. Duk mai tantama akan haka zai iya bincike. A ƙarshe muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki addinin musulunci da musulmai, kuma ya kare mu daga kafircin kafirai da munafukai. Wannan shine abin da suka rubuta. Kaga dai sako ne mai kyau, amma kuma a nan babu wani adireshi, babu komai. Kukan Kurciya aka ce jawabi ne mai hankali shi ke ganewa. Duk wanda ya sanya tauraron ɗan adam a gidansa, dish ko dush ko tangaraho, to wallahi ya san abin da ya ajiye. Duk abin da zaka kalla ka kalla, kai kake da dama, hannunka ne, remote ɗinka ne, tibinka ne, kuɗinka ne. Ina fata ana fahimta, ya rage naka, amma duk abin da kai za a tambaye ka ranar tashin alkiyama. Wannan kuɗin da aka baka ka sai dish ko ka sai receiver ko ka sai Star Times ko Go TV, duka waɗannan dukiyoyinka ne, ni'ima ce Allah ya yi maka. To Allah ta'ala ya ce summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Za a tambaye ka a wannan rana ta alkiyama akan ni'imomin da aka yi maka. Me kai da su? Me ka sarrafa su? Me ka kalla da aka baka da ka sai talabijin din, me ka kalla? To duk waɗannan abaibai ne da wallahi suna komawa zuwa gare ku ya ku yan uwa. Kai uba ne, ke uwa ce, kai ɗa ne, a tantance me za a kalla kawai shikenan. Ina fata muna fahimta. Ba na cewa wai tasha kaza kai tsaye haramun ne a kalle ta. A ka kalla duk tashoshi za ga akwai wani janibi na alkhairin su, akwai wani janibi na sharrin su. Wa in kana akwai tashoshin da dama an san su 100% sharri ne, akwai tashoshin da an sani 100% alkhairi ne. Saboda wannan ya rage naka, Allah ta'ala ya mana jagoranci. Za mu tashi a aya ta 41. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء
Ubangiji ta'ala ya ce yu'raful mujrimuna bisimahum, ana gane mujrimai da alamominsu. Wannan aya tana da alaka da ayar baya, fa yawma idhil la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Wato ranar tashin alkiyama ba za a tambayi mutum ba ko aljan akan abin da ya aikata na zunubi, saboda an riga an san abin da suka aikata. Wasu daga cikin malaman tafsiri, kamar yadda muka bayyana jiya, sun faɗi bayan an yi hisabi ne mala'iku sun san waɗanda za su kai wuta, ba sai sun ce mai kuka aikata ba za mu kai ku wuta. Ana gane su da alamominsu. A nan malam ya ce ai sawadul wujuhi wa zarqatul uyun, ana gane mujrimi dan wuta da baka fuska a ranar tashin alkiyama, da kuma wato bulan ido, ido zai koma ya koma bula yadda ka san an kada bula, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana a wata sura ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ranar alkiyama rana ce da wata fuska za su yi haske, Allah ya sanya mu a ciki. Kamar yadda ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fuskokin kuma a wani ya ce wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara. Allah ya tsare mu da wannan. Ubangiji ta'ala ya ce waɗannan fuskoki za su zamanto baƙaƙe ranar tashin alƙiyama. Allah madaukin sarki wani wuri ce yawma yunfakhu fi suri wa nahshuru al-mujrimina yawma idhin zurqa. Ranar da za a yi busa cikin ƙaho, za mu tada mujrimai masu laifi da kafirai da munafukai a wannan ranar fuskar su ta koma bula saboda tsananin bala'i da azaba. A wani wuri Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kada ku yi tsammanin Allah ta'ala ya gafala ne akan abin da azzalimai suke aikatawa. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kaga ido ake juyar da shi, da ido gululun fari ne da baki gashi muna kallo, amma a ranar tashin alkiyama ya koma bulu saboda bala'i, saboda alamar wannan cikin wuta zai tafi, dan wuta ne, Allah ya tsare mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sha faɗa a wurare mabambanta, ya khafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Wannan mai sauƙi ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine a nan malam ya ce sawadul wujuhi, abin da ake nufi simahum din, alamar da ake gane su shine bakin fuska wa zarqatul uyuni, da ainihin wato bulan idanu. Hasan al-Basri da Imamu Qatada suka ce ya arifunahum biswidadil wujuhi, su mala'iku suna iya gane 'yan wuta ta hanyar bakin fuska wa zurqatul uyuni, da kasantuwar idansu ya koma bula. Abul Fida Isma'il ibn Kathirin cikin tafsirin sai ce wa hadha kama yu'rafu al-mu'minuna bil gharrati wat tahajjul. Wannan ana gane kafirai da wannan alama ce ta bakin fuska da kore ko kuma da bulan idanu, kamar yadda ake gane mumini da haske na guraben gaɓoɓin alwala ranar tashin alƙiyama, min atharil wudu'i, sakamakon alwala. Wannan kuma ya tabbata cikin ingantaccen hadisi, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne yake cewa sahabbansa, na wato kagu da in ga mutane na, in ga ƴan uwana. An gane ko? In ga ƴan uwana. Ha, sahabbai suka ce mu ba ƴan uwanka ba ne ya Rasulullah. Annabi yake ce musu ai ku sahabbaina ne, ma'ana ku abokaina ne. To su wa ƴan uwanka? Yace ƴan uwana ba su taho ba, su ne mutane da za su zo suna ainihin wato a ƙarshen zamani. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi wannan, sahabbai suka ce ah, ya za a yi ka iya gane su a ranar tashin alkiyama bayan baka san su ba, baka yi zamani ɗaya da su ba? Shine sai annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa musu, ya ce ku bani labari, inda zan tambaye ku, mutum ne yake da dokinsa wato danda, an san doki danda, wanda yake akan ce danda fari ɗaya ko danda fari biyu ko danda fari biyar ko an gane wannan ko, dokin da ke da fari a zagayen nan goshinsa, a ɗigon goshinsa, ko a ƙafarsa ko a hannunsa ko a bindinsa, shi ake ce madanda. Mutum na da irin wannan dokin, sai wannan dokin nasa danda ya shiga cikin dokuna baƙaƙe siɗif ko baƙaƙe wulik, sai a ce wane je ka ɗauko dokinka a cikin baƙaƙen dokunan can, zai gane dokinsa ko ba zai gane ba? Zai gane shi. To shine annabi yake nufi idan dandazon taron alƙiyama ya taru, to zai iya gane al'ummarsa da wani dalili? Sai ce inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati ghurral muhajjalin min atharil wudu. Lallai al'ummata za su zo ranar tashin alƙiyama suna masu haske na guraben alwala. Duk nan gabobin da muke wankewa yayin alwala, nan gabar taka da wannan gabar taka da fuskarka da kafafunka, duk za su zo suna haske a ranar tashin alƙiyama. Da haka ne annabi sallallahu alaihi wasallama zai gane mu.
Da ya ga mutum da hasken fuska, da ka gan shi da hasken gurɓoɓinsa na alwala, to ka gane wannan alama ce ta wannan ɗan al'umman manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine haka alamar. Annabi ya ce zai gane mu. Sannan kuma yana ƙara gasgata wani hadisi ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi bayani idan za a yi tashin alƙiyama, wato za a yi hisabi a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Hadisin yana da tsawo. Ya ce idan aka tambayi Lauhil Mahfuz, aka ce Allah zai ce masa ina abin da na ajiye a cikinka na Attaura da Linjila da Zabura da sauran suhuf, sai ya ce mala'ika Jibrilu ne ya kwasa a cikina ya Allah. A kira mala'ika Jibrilu a ce ka ji abin da Lauhil Mahfuz ya ce, gaskiya ne? Sai ce gaskiya ne ya Allah. Jikinsa na rawa yana karkarwa, kafaɗarsa nan tana ɓari. Sai a ce masa me kai da su? Sai ce ya Allah, na kai Attaura zuwa ga Annabi Musa, na kai Linjila zuwa ga Annabi Isa, na kai ainihin wato Zabura zuwa ga Annabi Dawuda, na kai Alfurqan shine Alqur'ani zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Haka dukkan wani annabin da ke da takarda na sako na kai masa, sannan na ba wanda ke da suhuf su ma na ba su suhuf ɗinsu. Haka ne, wane ne farkon manzanni? Annabi ya ce fa'iza bin nida ya Nuh, kawai sai a kira Annabi Nuh, shine farkon manzanni. Sai a zo da shi jiki na rawa, a ce ga annabi, ga mala'ika Jibril ya ce ya kawo maka sako, gaskiya ne? Sai ce me kai da shi? Ce na kira mutane na, da autu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'ai illa firara. Sai su ce ku mutanen Annabi Nuhu kun ji abin da dan uwanku ya faɗa. Sai su ce Allah ƙarya yake yi, bai mana wa'azi ba, wani annabin ma da muka gani ba mu taɓa ganin wani annabi ya zo mana ba. Sai a ce ma Annabi Nuhu kana da shaida? Sai ce ina da shaida, shaida ta isu ne al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi kansa manzon Allah da. Sai a kira mu, mu ne za mu zo mu ba da shaida. Ina fata ana fahimta. To a ƙarshen hadisin nan ne sai Allah bayan ya tambaye mu menene hujja, sai mu ce ka ba mu cikamakin annabawa, ka faɗa cikin alƙur'anin sa mun karanta cewa walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama, da sauran ayoyi wanda za mu ba da kowane annabi mu ba da shaida akan al'ummarsa, sun yi imani ko ba su yi imani ba. To ƙarshen hadisin shine annabi ya ce mu ne al'ummar ƙarshe, amma mu ne farkon wanda za a fara yi ma hisabi, mu kuma mu za mu fara shiga aljanna. To sai ya ce za a ce ainal ummatul ummiyina wa nabiyuha, ina al'umman nan ta wanda ba sa rubutu ba sa karatu da annabinsu, mu al'umman manzan Allah. Sai ya ce wallahi fatufraju lal umam, sai al'ummomi su buɗa mana kawai, sai kaga muna kutsowa kamar an taru ne cikin nan, kila muna baya sai a ce ku buɗa, kawai sai mu riƙa tahowa muna shigowa gaban farfajiyar tashin alkiyama. Shine sai annabi ya ce sai al'ummomi su riƙa cewa idan suka gan mu da haske na guraben alwala da muke yi, sai su ce kadat hadhihi al'umma an takuna anbiya kullaha, dukkan wannan al'umma sun kusa zamanto kowa annabi ne a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda me? Saboda alwala, saboda sallah. Amma wani baya yi sai ya ga dama, ko sai an tada sallah za a tada iqama, ko sai ma an gama, ba tare da wani uzuri na shari'a ba. Amma wannan shine alamar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana cewa zai gane mu da ita ranar tashin alkiyama. Ina fata muna fahimta. Kaga ashe wannan alamar ta gane mumini, to irin ta ce wannan alamar ta gane fajiri ranar tashin alkiyama shine mai nasu bakar fuska da mene da wato bulu din idanu. Wai menene bulu da Hausa? Shudi, yawa shudi, da shudin idanu. Haka za a gane munafukai da mujirmai a ranar tashin alkiyama. Su kuma mummune da me ake gane su? Da haske na guraben alwala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu a ciki. Ubangiji ta'ala ya ce fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam, sai a kama musu makwarkwadar kansu. Nan shi ake ce ma annawasi, makwarkwadar kan mutum. Wal aqdam, da kafafu, dugadigen kafafun za a hada da goshin mutum a daure, a yi masa kukumi. Ina fata ana fahimta. Ko dai ta gaba za a lankwaso kafar, ko kuma ta baya za a lankwaso shi a duyo da shi ya haɗe da goshin, a ɗaure mutum, sannan a je a jefa shi a cikin wutar jahannama. Malam ya ce yajma'u zabaniyatun nasiya, Wato zabaniyawa za su haɗa wannan makwarkwadar kai na ɗan wuta ma'a qadamaihi, tare da kafafunsa, wa yalqawnahu fin nari kazalika, haka za su jefa shi a cikin wutar jahannama. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce yu'khadhu bi nasiyatihi wa qadamaihi, za a kama goshinsa, makwarkwadarsa da kafafunsa, fa yuksaru, a karya su, a kakkarya mutum, kama yuksaru al-hutab fi tanur, kamar yadda ake karya itace a saka shi a cikin wato murhu, haka ake kakkarya mutum a ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu. Imam Dhahak yake cewa yajma'u baina nasiyatihi wa qadamaihi, za a hada tsakanin goshinsa da kafafunsa, fi silsilatin, a cikin wani irin kaca na wutar jahannama, min wara'i zahari, ta bayansa za a lankwaso a daure shi a wurga cikin wuta. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wanne ne cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? Abi hadha tahdhiri, shin da wannan tsoratarwa da Ubangiji ta'ala ke muku, liyanzajira bihi man arada Allahu lahu falah, dan wanda yake Allah ke nufinsa da shiriya ya wa'azantu, shi kuke karyatawa? An bi ghairihi, koko da waninsa? Daga nan sai ya ce wa yuqalu li ahli nari, sai a ce wa 'yan wutan hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimuna, wannan ita ce wutar da mujrimai suke karyatawa, ita ce wutar da mujrimai suke karyatawa. Ai fi duniya, wutar da suke karyatawa a duniya, idan an yi magana an tsoratar da su da wuta su ce karya ne, babu wata wuta, daga an mutu shikenan, daga duniya sai Kaduna, ba wani tashin kiyama, babu wani wuta kawai. Ya ce to ga wutar nan a gaban ku, ita ce wannan, lirtikabihim ma yaqtadi takdhiba biha, saboda abin da suka aikata wanda ke nuna karyatawa ga wannan wuta, min janibihim, ta ɓangaren su, sai a ce musu ha hiya hadiratun tushahiduna ha ayanan, ga ta a gaban ku kuna kallanta ido ido, baro baro da gululin idanunku. Yuqalu lahum, za a gaya musu wannan ne taqri'an wa tawbihan wa tasghiran wa tahqira, wato dan kaskantarwa, dan wulakantarwa, dan a nuna musu su ba kowa ba ne. Wannan wutar ita ce kuke cewa ba ita bace, to gata a gaban ku kuna kallanta, dan a gaya musu magana mai zafi su ji zafin abin da suka aikata a duniya. Ubangiji ta'ala ya ce idan aka saka su a cikin wannan wuta, ya tsufuna bainaha wa baina hamimin an, ana musu kai kawo, wato su kansu suna kai kawo tsakanin wannan wuta wa baina hamim, da ruwa mai tsananin zafi. Asali lafazin hamim wuta mai ruwa mai zafin gaske, ruwa na danyi wanda ke fitowa a cikin farjin mazinata, gashi da tsananin zafi, wanda in mutum dan wuta ya kai ruwan nan kusa da fuskar sa ya sha, naman fuskan gaba ɗaya zai ƙone ya fada cikin wuta. Haka in ya sha shi zai shiga cikin ya kona abin da ke cikin gabaki ɗayansa. Ruwa ne da ke fitowa ƙarƙashin farjin mazinata a jikin wannan bishiya ta azzaqqum da Allah ya ce inna shajarata zaqqumi ta'amul afim kalmuhli yaghli fil butun. Ga zafi, ga kaya a ciki, ga komai, haka za a sa su sha wannan ruwa. Malam ya ce shadidul harara, wato wuta mai tsananin zafi. Yusqawnahu, za a shayar da su wannan ruwa, idan staghasu, idan sun nemi agaji, min harrin nari, saboda tsananin rana suka nemi zafin wuta, saboda tsananin zafi sai suka nemi taimako a ba su ruwan sha, to za a shayar da su hamimin an, wato wuta, wato ruwa mai tsananin zafi wanda yake tsananin kuna. A nan Ibnu Kathir yake cewa ai taratan yu'azzabuna fil jahim, abin da ake nufi da yatufuna bainaha wa baina hamimin, ana musu dawafi wani lokaci cikin wuta, wani lokaci cikin wannan ruwan tsananin zafi za a ba su su sha. Yace ai ana musu azaba ne taratan yu'azzabuna fil jahim, wani lokaci ai musu azaba a cikin wutar jahim, wa taratan yusqawna min al hamim, wani lokaci kuma a ba su wannan ruwa mai tsananin zafi. Wa huwa sharabul ladhi huwa kan nuhas, wato wani irin ruwa ne wajen tsananin zafinsa kai ka ce darma ne almuzabu wanda yake zuba, wanda ya qata'ul am'a wal ahsha, wanda yake daddatsa makogwaron mutum da makoshinsa da cikin mutum da hanjinsa gaba ɗaya zai ƙone idan mutum ya sha. Allah ya tsare mu. Kaga wannan yayi daidai da faɗin Allah ta'ala da ya ce idhil aghlalu fi a'naqihim was salasil yushabuna fil hamimi thumma fin nari yusjarun. Kaga bayan an yi musu kukumi, idhil aghlalu fi a'naqihim, an daura wuyayensu. Kaga wannan shine daidai da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa yu'raful mujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Yace fil hamimi, kaga daidai da menene wannan, yatufuna bainaha wa baina hamimin an.
Ya ce summa fin nari yusjarun, a cikin wuta ake musu azaba, ake ƙara wutar zafi, ana ƙona su. Allah ta'ala ya tsare mu da azaba. Ubangiji ta'ala ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, da wanne ne cikin ayoyin ubangijin kuke karyatawa? Sai Allah ya ce
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukakin sarki ya ce waliman khafa maqama rabbihi jannatan, ga duk mutumin da ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa yana da jannatan, wato yana da aljanna guda biyu. Malamai suna da fassara biyu akan wannan aya. Wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce waliman khafa baina yaday rabbihi azza wa jalla, wato kamar mutumin da ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa mai girma da ɗaukaka ranar tashin alkiyama, yana da aljanna guda biyu. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce wato ai waliman khafa qiyama rabbihi alaihi ala a'malihi li yujazihi, wato mutumin da ke jin tsoron tsayuwar Allah a kan shi dangane da ayyukan da yake aikatawa, Allah yana kallonsa, yana ganinsa, yana muraƙaba, sai ya ji wannan tsoron dan ya san zai saka masa da abin da ya aikata, ko dai na alkhairi ko kuma akasin haka. To yana da jannatani, wato yana da aljannatai guda biyu. Domin shi Allah subhanahu wa ta'ala ai tsayayye ne akan bayinsa, akan duk abin da suke aikatawa. Shi yasa ma ya zama daga cikin siffofinsa ko sunayensa akwai alqayyum, ko tsayayye. Shi yasa ma Allah ta'ala ya ce afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi shuraka qul sammuhum. Kaga Allah tsaye yake akan ayyukan bayinsa. To duk wanda ya ɗauka cikin wannan fasara duka daidai ne. Ma'ana da wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah, da wanda ke tsoron Allah na tsaye a kansa yana kallonsa, dukkaninsu lahu jannatani, suna da aljanna guda biyu. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi ibn Qais an abihi, daga babansa, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi alaihi salatu wassalam ya ce jannatani min fiddatin aniyatuhuma wa ma fihima. Akwai aljanna guda biyu ta ainihin wato azurfa, dukkan kwanuka da ke cikin aljanna da cokali da duk abin da ke cikinta na azurfa ne. Wa jannatani min zahab, da wata aljannan guda biyu su ma na zinariya, aniyatahuma, kwanukan da ke ciki da cokula da kofuna, wa ma fihima, da duk abin da ke cikin aljannan na zinari ne. Wa ma bainal qaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim azza wa jalla, babu abin da ke tsakanin mutanen aljanna da kallon fuskar ubangijinsu subhanahu wa ta'ala illa rida'il kibriyai, wato face wato gyauto na girma da ɗaukaka wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya a fuskarsa ala wajhihi fi jannati adan, a cikin aljannar adan. Kaga wannan ya tabbatar da akwai waɗannan aljannatai guda biyu. Amma idan aka ce wace aljanna ce tafi cikin guda biyun, ga ta azurfa ga ta zinari, kaga ko babu shakka ta zinari tafi. Sannan Ibnu Jarir ya faɗa cikin tafsirinsa bayan ya kawo hadisi na Abi Darda, ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya karanta wannan aya na cewa waliman khafa maqama rabbihi jannatan, duk mutumin da ya ji tsoron haɗuwa da ubangijinsa yana da aljanna guda biyu. Sai Abi Darda yake cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama wa in zana wa in saraka, ko da mutum yayi zina yayi sata yana da aljanna guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya maimaita aya ce waliman khafa maqama rabbihi jannatan, duk mutumin da ya ji tsoron haɗuwa da ubangijinsa yana da aljanna ko da yayi zina ko da yayi sata. Ya sake maimaita ce wa in zana wa in saraka, aka yi haka so uku. Annabi ya ce rughuma anfi Abi Dharrin, Ko Abi Dharrin ya ki ko Abi Darda ya ki ko ya so, sai Allah ta'ala ya sa shi aljannan nan guda biyu, yana da aljannan nan guda biyu. Kaga wannan yayi daidai da wani hadisi na Abi Dharr shi ma, wanda ya zo yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ce masa, ya manzon Allah, wani lokaci dan adam yana yin laifi. Annabi ya ce za a rubuta laifin idan kai, sai ya tuba. Annabi ya ce sai a yafe maka, sai ya ƙara yin laifin, ya ce sai a rubuta, in ya tuba sai ya ce sai a goge. Sai shi Abu Zarrin yake mamaki, yaushe ne Allah za a yi zunubi ya kama mutum? Wai shi Allah baya fushi ne? Sai ya samu wani zunubin da yake mafi girma, sai ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina ko da yayi sata. Annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko da mutum yayi zina yayi sata, in dai ya tuba Allah zai yafe masa. Ya ce wa in zana wa in saraka, ya ce wa in zana wa in saraka ruguma anfi Abi Dharr, ko Abi Dharr yaki ko ya so, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta ma duk mutumin da ya tuba idan ya aikata zunubi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhibani, da wanne ne cikin ayoyin ubangijin kuke karyatawa? Abinda makaranta daidai muna fata Ubangiji ta'ala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko ƙarancin ilimi muna fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.